Assalamu alaikum jama'a. Sunana Yakubu Bala Yakubu kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe. Sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa ta, domin duk lokacin da muka saki sabon bidiyo makamancin waɗannan ka dinga gani. Sannan za ka yi hakan ne domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon namu, shine muka ce muku yadda za ku canja wato ainihin background na keyboard ɗinku na waya. Misali bari meye keyboard ma tukunna. Misali bari wato ainihin nuna muku keyboard ɗina na waya. Misali ga wani Yakubu Data, misali bari na shige shi. To da zarar na shiga ga Yakubu Data, to wato a gurin rubutu wannan gaba ɗaya nan gurin inda alphabets ɗin suke, inda letocin suke kenan. Wannan gurin Q W E R T Y U menene menene, wannan gurin gaba ɗaya shi ake kira da wato ainihin keyboard. Wannan shine keyboard ɗin wayata. Wannan gurin gaba ɗaya kenan shine keyboard ɗin wayata. To ya za a yi in mayar da wannan keyboard ɗin background ɗinsa, maimakon yadda kuke ganin shi da haske ya zama hoto na ko hoton wani abu da nake so ko makamancin haka? To ya za a yi mu mayar da shi haka? To yanda za a yi mu mayar da shi hakan ba wani abu ne mai wahala ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku yadda za ku yi ku mayar da shi haka. Tam, da farko dai za ka tabbatar kana da wannan application ɗin mai suna Gboard, wanda wato ainihin wanda da shi nake aiki. Sai ka koma settings, ka je ka mayar da wato ainihin keyboard ɗinka ya zama wato ainihin kan wannan applications ɗin. Kwanaki mun taɓa muku bayani akan wannan application ɗin, sannan application mun ɗora muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, sannan a comment section ma za ku ga link ɗinsa. Sunan application ɗin Gboard, akwai shi a Play Store, za ka je kawai ka yi downloading ɗinsa ne, sai ka mayar da settings ɗin kan keyboard ɗinka ya koma kan Gboard. To da farko dai za ka taɓa daga saman wato ainihin keyboard ɗin ɓangaren dama, ga wasu dot dot guda uku a kwance. To za ka taɓa wannan dot dot ɗin guda uku ne. Da zarar ka taɓa su, ga abubuwa nan da dama, ga su theme 100, text editing, share Gboard, translate, floating. To za ka taɓa wato ainihin theme ne, THEME, theme. To da zarar ka taɓa theme zai kawo ka wato ainihin nan. To idan ya kawo ka nan fa, shine daga can sama ɓangaren dama, a ɓangaren hagu afwan, daga sama ɓangaren hagu ga wani alamar plus nan. To za ka taɓa wannan alamar plus ɗin ne. To da zarar ka taɓa wannan alamar plus ɗin, zai kawo maka duk wasu hotunan ka da suke kan wato ainihin wayarka. Misali ga hotunan da suke kan wayata nan da dama. Waɗannan su ne hotunan da suke kan wayata. Misali bari in nemo wani hoto ko wani hoto na ko wani hoton wani, misali in sa shi wato ainihin ya zama na. Yanzu misali kamar wannan hoton, gashi an rubuta Abba Ɗan Boy. Misali wannan hoton a bayan riga an sa Abba Ɗan Boy, shi nake so ya zama wato ainihin keyboard ɗin kan wayata. To zan taɓa wato ainihin kan wannan hoton ne. Idan na taɓa hoton sau ɗaya, ba wani danne shi zan ba, kawai taɓa shi zan yi. Sai in zo, kun ga sun ce ga yanda zan yi, sai in zo na yi dragging ɗin hoton. In janyo hoton misali iyaka daidai inda aka rubuta Abba Ɗan Boy ɗin nake so ya fito. Misali sai in zo in dragging ɗin hoton. Misali gashi nan na yi dragging, iyaka gurin ya fito a cikin wato ainihin wannan rectangular shape ɗin da suka bamu. To sai ka taɓa wato ainihin next, abun da yake ƙasa tsakiya kenan shine next. To za ka taɓa next. Da zarar ka taɓa za su nuna maka ga yanda keyboard ɗin yake zai kasance. Za ka iya adjusting ɗin brightness ɗinsa, wato haskensa, da kuma rage shi. Misali bari ku ga in yi adjusting, kun ga haske ya ƙaru, kun ga haske ya ragu. To misali bari mu bar shi dai a 40 ɗin yanda yake. To da zarar ka yi haka za ka taɓa done, abin da yake ƙasa a ƙasan wato ainihin keyboard ɗin ne. To da zarar ka taɓa done, to za su nuno maka nan keyboard a kunne, ka bar shi a kunne. Sai za ka ga alamar pencil da kuma alamar rename kenan ko wani abu da alamar delete. Duk wa'innan duka bar su, sai ka taɓa apply. Abu da yake ƙasa, wato abun da yake can ƙasa kenan, shine apply. Gashi nan da blue rubutu ko in ce da shuɗin rubutu. Za ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi kenan, ga keyboard ɗinka ya dawo. Kun ga yanzu keyboard ɗina fa wannan, kun ga Abba Ɗan Boy, wannan hoton shine akan keyboard ɗina, kuma zan yi rubutu lafiya lau da keyboard ɗina. To idan ina son wato ainihin in mayar da in cire wannan hoton kuma ya zan yi? Shine zan ƙara komawa wannan theme ɗin ne. In na koma wannan theme ɗin, daga can sama wato ainihin ɓangaren dama ga wato ainihin farin Ainihin farin wato ainihin wannan ɗin. Wato ainihin duk wani abu da na taɓa ɗaura a keyboard ɗina a can, duk wani abu da yake kan keyboard ɗina a my theme za ka gan shi. Color kuma nan ga kalolin nan, waƴannan kuma downloading ɗinsu ake a sa su. Kun gan su na ƙasa. To shine za ka taɓa wato ainihin wannan alamar keyboard ɗin ta sama, daga sama ɓangaren dama kenan. Da zarar ka taɓa shi, kun ga yanda zai kasance. Kawai sai ka taɓa apply. Ka taɓa apply, shi kenan keyboard ɗinka ya dawo. Kun ga keyboard ɗina ya dawo. Wannan shine yanda za ka wato ainihin canja wa keyboard ɗinka background. Kada ka ga wato ainihin wani ya canja background ka yi tunanin wani application ne ko makamancin haka. A'a, kawai ga yanda ya shiga nan, kawai shiga yayi ta wannan gurin, ya shiga nan, ya shiga nan, ya canja shi ba tare da wata matsala ba. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi mai irin waƴannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.